Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Kuma gaban wata kotu da ke birnin Yamai. Ƙungiyar da yana zargin tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou da aikata manyan laifuka a ƙasar. To sai dai magoya bayan Mahamadou Issoufou na ganin bita da ƙulli ne kawai ake yi wa tsohon shugaban ƙasar. Daga Maradi ga rahoton Cimaila Isufu.
Ƙungiyar dai ta M62 ta miƙa takardar neman shigar da ƙarar kan tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou ne a kotun ƙasa da ƙasa da ke hukunta manyan laifuffuka da ke a ofishin ministan harkokin wajen ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, waɗanda suka buƙaci su isar musu da wannan ƙara. Masu ƙarar dai na neman kotun ta hukunta tsohon shugaban ƙasar bisa laifin haddasa ta'addanci da sauransu, kamar yadda Hajiya Falmata Taya, mamba a ƙungiyar ta M62, ke cewa.
Shekara 2014 da na Boko Haram suka muna sallama, sannan shekara
PNDS Tarayya kuma na hannun damar tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou na ganin ba wani abu bane illa wasu manufofi na daban.
Mutane ne wanda mun san ko su wane ne su, kullun zancen su na Tillabéri ne, ba ruwansu da ƙasar Maradi inda ake kashe mutane, ba ruwansu da zancen Difa, ba ruwansu zancen da Baraka Obama suna suka kashe Kadafi kuma suka sa waɗannan turori suka shigo cikin ƙasar.
Ko baya ga waɗannan laifuffuka, in ji Falmata Taya, akwai wasu laifuffuka dangin su cin hanci da rashawa da sauransu da ake zargin tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou.
Duk wata ɗabargaza da aka yi tun 2011 zuwa yau inda muke, duk wani taɓargaza ta da almundahana na duke talaka, duk wanda ka je ka daɗe sai ka ya ce maka ai shi da wane ne. Har zancen uranium gate ma a ƙarshe mun lura da kwai hannun shi ciki. Ayyuka laifuffuka ga sunan kala kala wanda ba a misaltawa.
Batun da Lawal Salau Tsayyabu ta yasa ake cewa ba ta wannan ake ba.
Ita wannan Cour Pénale Internationale hukuma ce ta duniya ta tafiyar da bincike da shari'a bisa mace-mace da kashe-kashe da aka yi na yaƙi, génocide da crime de guerre, shine Statut de Rome. Kuma ba su sani ba, su zanka tambayawa. Wannan abu da suke sayin shimfiɗar banza ce, ba zai zuwa ko ina ba. To ban ga ko dan menene Nijar za ta kai ƙara? Tashin hankali aka yi wa aka kashewa aka yi banda jin daɗi da walwala da mutane suka yi, bita da kulli da mutane suke son su yi, su laɓe bayan soji su ci ma mutane mutunci, wannan bai yiwuwa. Shugaban soja shi da kanshi ya ɗumi ya ce ba ta yiwuwa 'yan ƙasa su hito suna cin zarafin mutane.
Bayan wannan ƙarar ce kuma ƙungiyar ta M Sando ta shigar da wata ƙarar ta daban kan babban mai shigar da ƙara na gwamnati Shehu Musa a wata kotu da ke nan Yamai. Jama'ila Isuf.